ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح عن الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da yau, barkanmu da saduwa a wannan masallaci namu mai albarka inda muke tafsirin Alkur'ani mai girma a kowace ranar Juma'a. Yau muna Juma'a 7 ga watan Muharram, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da birnin Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 5 ga watan Nasara, miladiya haihuwa Annabi Isa alaihi salam 2022 idan labarin ya inganta. Muna cikin Suratu Daha, kusan aya ta 109. Mun yi karatu aya ta 109 da ta 110, amma na ce ma'alaran mai dawo baya saboda ma'anar tana da alaƙa da karatun da za mu yi na yau, to sai mu ɗauko ta sai mu ɗaure. Alaran inda za mu tashi, yau mai izin la tanfa'u shafa'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما.
To bayan Allah maɗaukakin sarki ya yi bayani wancan yini na alkiyama yini ne wanda za a zo mutane za su kama hanya su tafi lahira don a yi hisabi, kuma ba wani mutum wanda ya san inda za ana, kuma ba a tsayawa saboda ya muci da tashin hankalin da aga kwarmatsin alkiyama. To Allah maɗaukakin sarki sai ya kawo wannan aya domin tana da alaƙa da waccan aya da an karanta, za a bi wani mala'iki mai kira wanda mutane za su kama hanya su tafi lahira don a yi musu hisabi. To shine Allah madaukakin sarki ya ce muna yawma izin, wannan yini na alkiyama, la tanfa'u shafa'atu, ceto ba zai amfana ba, babu amfani ga ceto, da wanda zai ceton da wanda za a ceto bai da amfani a wannan yini. Malaman tafsiri suka ce ceton kala biyu ne. Akwai ceto wanda shari'a ta yadda za a yi shi, wanda annabawa za su yi ceto, salihan bayi mutanen kirki za su yi ceto, Allah ka sa muna ciki, maharratan Alkur'ani za su yi ceto, haka shahidai da bayan Allah waɗanda Allah ya ware za su yi ceto. Sai dai ceton yana da sharaɗi. Sharaɗi na farko ya zamo wanda za ka ceta wanda Allah ya ce ka ceta za ka ceta. Man zalladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi, wa zai neman ceto a wajen Allah kuma ya samu ceton? Bai samu sai da izininsa. Kun ga sharaɗi na farko ya zamo wanda za ka ceta Allah ya baka izini ka cece shi. Sharaɗi na biyu kuma shine yarda. Allah ya ce wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyati rabbihim mushfiqun. Ba za su nemi ceto ba a ba su sai ga wanda Allah ya yarda ya zaɓa. Allah ka zaɓe mu a cece mu. Sai Allah madaukakin sarki ya ce su waɗannan jama'a a ranar alkiyama suna cikin masu hirgita saboda tsoron Ubangiji a ranar tashin alkiyama. To akwai ceto waɗanda kahirai suka riya, suka ce gumakansu za su cece su, za su tsaya gaba ga Allah, gumakan da suka bauta ma a nan duniya su bele su gaba ga Allah, Allah ya sa gumakan su shigar da su aljanna. To duk inda Allah ya ce babu ceto a cikin Alkur'ani, mafi yawa malaman tafsiri suna kawo wanga ceto ne wanda kafirai da suka ce gumaka za su cece su a ranar tashin alkiyama. To irin wannan na mun karanta ga aya, yawma izin, wannan yini, la tanfa'u shafa'atu, ceto ba zai amfana ba, illa man azina lahu rahman, sai wanda Allah mai rahama yawa izini. Allah ka ba mu izini a cece mu. Sannan waradiya lahu qawla, kuma Allah ya yarda da zancen da shi mai ceton zai yi, wanda kalmomin da za shi waɗi mun karanta cikin hadisin Muslim cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar tashin alkiyama ko waɗanne al'umma suna cikin hirgita, shine faza'il akbar, wato hirgita babba. Za a zo wajen Annabi Nuhu a ce Annabi Nuhu, kai a farkon annabawa da ka fara wa'azi, ka nemi Ubangiji ya cece mu, kowa ya san matsayinsa. Annabi Nuhu ya ce ai Ubangiji na yayi hushi, hushin da bai taba yin iri ne ba, ni ban iya fuskanta tai. Ubangiji na yana nafsi nafsi, sai ce a bashi wuri ta kai ne kai. A zo wajen Annabi Ibrahim, shi ma Abul Bashar, a ce mai kai ne baban mutane, kai ne Allah madaukakin sarki ya kira ka sammakumul muslimina, Kai ne baban kowa, kai ne baban annabawa, a yi mai kirari, shi ma ya ce bai ya ceto, Ubangiji ya yi hushi. Haka nan har zuwa ga Annabi Isa, Annabi Nuhu, Annabi Musa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce shi adda ceto, shi adda ceto. Sai ya zo wajen Allah ya wa Allah kirari, Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga kanka, roki abin da kake so a baka, nemi ceto, an baka ceto. Wannan shine shafa'atul uzma, ceto mafi girma wanda ko annabawa ba su iya wannan ceton sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ceto shine li faslil qada, ba ceto na shiga aljanna ba. A ceto ne an yi tsaye lahira ana hisabi, ana jiran Allah shi wa mutane magana, kowa ya san matsayinsa. Don haka babu mai iya wa Allah magana. To manzo suna saman shi zai wa Allah magana, Ubangiji ka ji dokawa mutane hisabi, kowa ya san matsayin. Ba wai ceto a tayi aljanna ba, a ceto kowa ya san matsayi ne, saboda an yi tsaye babu wanda ya san inda za ana, babu wanda ya san matsayi ne. To wannan shi aka ce ma shafa'atul uzma. Shine manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa ba'asul maqaman mahmud allazi wa'adtahu. To wannan maqaman mahmud allazi wa'adtahu shine ke fassara waccan aya da Allah ke cewa cikin Alqur'ani, suratul Isra, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa rabbuka an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. To wannan shine maqaman mahmud. Allah ka ba mu zuwa da kyau. Allah ya ce ya alamu, Allah yana sane da ma baina aidihim, abin da aka gaba ga mutane, wa ma khalfahum, da abin da abbayan su, duk Allah ya sani. Mutane abubuwan da su gabatar su kayan su mutu, Allah ya sani. Mutane abin da za su yi kayan su mutu yanzu, Allah ya ce duk ina sane. Wala yuhiduna bihi ilma, sannan kuma ba za su iya kewaye ilimin Allah ba, amma shi Allah ilimin sa yana iya kewaye su. Kenan yanzu duk abin da muke yi, ilimin Allah ya kewaye mu. Hakikanin Allah yana sama, amma iliminsa yana kewaye da dukkanin bayi. Sa'an nan bayi abin da za su aikatawa gaban su da abin da za su yi bayan su, Allah ya ce duk yana sane, zai zo da shi a ranar tashin alkiyama. Kafirai har mamaki suka yi, an yi laihi babu wanda ya san laihin, sai su ce wa qalu ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yazlimu rabbuka ahada. Suna cewa mi tabbatar mu wannan littafi, zunubi babba da ƙarami, komi kai ya zo ya kawo ma Allah. Allah ubangijinka ba zai zalunci kowa ba a ranar tashin alkiyama. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Buhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaban 'ya'yan Annabi Adam gaba ɗaya, kuma shine mafi girman halitta a wajen Allah. Duk halittun da Allah ya a duniya, babu halitta da ta kai girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam bisa ga nassin hadisi. Manzon Allah sai ya ce utiya tahta al'arsh, zan zo ƙarƙashin al'arshi, wa akhirra lillahi sajida, sai in wada ina sujuda zuwa ga Allah. Wa yaftahu alayya bi mahamidihi, Allah ya buɗe mini hanyoyin gode masa, la uhsiya, wanda bani iya kiyayewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ana, yanzu yanzu ban san abin da zan wa Allah kirari ba, kamar yadda yake ba mu sahabbai labari. Yace amma yanzu alkiyama Allah zai tusa masa wani ilimi wanda zai wa Allah kirari. Manzon Allah ya ce bai san shi ba. Fa yad'ani ma sha an yad'ani, wato sai in roki Allah gwargwadon abin da Allah ya kaddaro in roke shi. Sai Allah ya ce ya Muhammad, irfa ra'saka, manzo Allah daga kanka, wa qul yusma, faɗi abin da kake so ana saurare, washfa tushfa, nemi ceto a baka ceto. Allah ka sa manzo Allah ya cece mu. To nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa yahidda li haddan fa udkhiluhumul janna, an ware mini wasu jama'a keɓaɓɓu waɗanda manzon Allah ya ce ni zan shigar da su aljanna. Allah ka sa mu na ciki. Akwai wasu mutane da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su zo ranar tashin alkiyama, ga su da alamomin arwalla, ga su da alamomin cewa al'umman manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Ya ce amma sai ya rungume su da niyyar a ba su ruwan Alkausar a tsallakar da su siraɗi. Sai dai sa mala'iku su ce ai waɗannan al'umma kace, amma bayan ka wuce sun kirkira abubuwa, sun saba makarantar su wadda ka wa sahabbanka ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce to ku nisantan, ku nisan waɗannan, su ne masu kirkira bidi'o'i da al'adodi da wasu abubuwa da suka saba ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan wucewarsa. Allah ya kare mu. To shi na manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ku yi min nisa, ku yi min nisa. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ana til wujuhu.
وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما.
Alwujuhu, huskoki gaba ɗaya, wa anati, za su kaskantar da kansu, waton gaba ɗaya, lil hayyil qayyum, ga Ubangiji wanda yake alhayy rayayye, alqayyum tsayayye. Wa qad khaba man hamala zulma, haƙiƙa dukkan wanda ya ɗauki zalunci a nan duniya, to ranar tashin alkiyama rayuwa ce ta taɓe, ta yi rukushi. Allah ya kare mu. Kenan Allah shi aka ce ma alhayyu, shi aka ce ma alqayyum. Alhayyu alqayyum ɗaya daga cikin sunayen Allah ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cikin hadisin Buhari cewa duk wanda ke roƙon Allah madaukakin sarki da su, to Allah yana karɓa. Alizu bizal jalali wal ikram, wa fi riwayatin alizu Bil hayyil qayyum. Alizu, ku dogara da kiran sunan Allah alzal jalal wal ikram, ko ku kira shi da alhayyu alqayyum. Wannan sunaye ne waɗanda Allah yake son a yabe su. Wasu malamai ma suna ganin waɗannan sunaye suna cikin ismullahi al'azam, cikin sura guda uku, wa suratul Baqara, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. A cikin suratu Ali Imran, alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Sai wannan suratu Daha, wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum. Wasu malamai suna cewa lalle waɗannan ismullahi al-azam, sunan Allah mafi girma, wanda idan ka roke shi da shi zai baka, idan ka daga hannu ka tallaba ka roƙa, Allah zai baka wannan abin da ka roƙa. To ana ganin alhayyul qayyum ɗin da suka maimaitu suna cikin sunayen Allah al-ismul a'zam. Wa man ya'mal min salihati.
ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هدما.
Allah madaukakin sarki ya ce wa man ya'mal, duk wanda ya aikata aiki, min salihati, ayyuka na ƙwarai, kyakkyawan ayyuka, ayyuka waɗanda suke masu inganci daga Allah madaukakin sarki ta ɓangaren ayyukan manzo sallallahu alaihi wasallam, shi aka ce ma al'amalu saliha, aiki na ƙwarai, aikin da manzo sallallahu alaihi wasallam yayi shi aka ce ma amalu salih. To duk wanda ya zo ranar tashin alkiyama da waɗannan ayyuka, wa huwa mu'minun, alhali ko da ya mutu imani ne bai walwale shi ba, yana mumini, Allah ya ce fala ya khafu zulman, shi wannan wanda ya aikata wannan aiki baya jin tsoron azalumtai, wala hadma, kuma baya jin tsoron a yaudare shi. Ayyukan da ya yi ba a zalunta ta yi, sannan kuma ayyukan da yake ganin kuma za a saka masa, Allah ya ce kuma ba za mu rage masa ba, za mu zo masa da wannan aiki da ya a ranar tashin alkiyama. Don haka kenan aiki na ƙwarai, ya ku yan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya huɗu ayyuka na ƙwarai cikin hadisi, shine kwaikwayo da shi a ɓangaren ibada. In za ka yin sallah, ka yi ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In za ka yin azumi haka, in za ka yin aikin hajji haka, duk wata ibada wadda Allah ke ba da lada, to yi ƙoƙari ka yi kwaikwayo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah wata rana ya zo wani masallaci sai bi sallah. Da ya bi sallah, bayan ya kare sai ce: "Wallahi hadha ar-rajulu qad zakkarani salatahu bi salati Muhammadin." Wannan mutum wallahi sallah ce ta tuna mini irin sallan manzon Allah lokacin da yake da rai. Wato ma'ana yayi mai sallah irin yadda manzon Allah ya wasu Abu Hurairah sallah lokacin da suka rayu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan haka ake buƙatar irin ibada bawa ya kasance yayi irin wannan ibada wadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Akwai hadisi wanda yake cikin Sahihul Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Iyyakum wa zulma, ka shedin ku da zalunci, fa inna zulma zulumatun yawmal qiyamah." Lalle zalunci duhu ne a ranar tashin alkiyama ga masu yinsa. Allah ya kare mu. Malamai suka ce akwai zalunci da Allah baya gafartawa, akwai zalunci da Allah baya kula da shi, akwai zaluncin da Allah madaukakin sarki yana yafe shi tsakankanin bawa da bawa. Zaluncin da Allah baya gafartawa shine shirka, hada Allah da wani wajen bauta, hada Allah madaukakin sarki wajen ibada da wani. To Allah ya yi alƙawari in mutum ya mutu bai tuba ba, ba zai gafarta masa ba. Inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ne mafi girma. Zaluncin da Allah baya kula da shi shine zulmul ibadi nafsa, bawa ya zalunci kansa, bawa ya zalunci kansa, ya kiwa kansa adalci don shiryawa da Allah. To wannan zalunci Allah baya kula da wannan. Misali, an yi kiran sallah, ya kamata ka yi nafila, sai ka ƙi, ka zalunci kanka. Wannan zaluncin da kawa kanka Allah baya kula da shi. Zaluncin da Allah madaukakin sarki shi kuma baya yayewa shine zaluncin bawa da bawa. Ka zalunci mutum akan abin da kila a haƙƙinsa, to Allah bai yahe wannan zalunci sai ka roƙe shi gafara. An gane ko? To Allah madaukakin sarki ya kare mu da zalunci. Wa kazalika anzalnahu qur'anan.
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما.
Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam shina farkon ɗalibi ga mala'iki Jibrilu alaihi salam. Ya kasance Jibrilu yana zuwa so biyu kullun cikin Ramadan ya karantar da manzon Allah alqur'ani. Idan ya zo karantar da manzo sallallahu alaihi wasallam alqur'ani, sai manzo sallallahu alaihi wasallam yana son shi saurin iyawa, shi saurin har da cewa shina gaugawa. Haka ɗalibai suke koyan su. Gomi ake yi ana son yanzu yanzu abin ya kiliya. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ana sabkan masa alqur'ani, A zo a karanta masa ayoyin Alkur'ani, sai manzo sallallahu alaihi wasallama yayi sauri, yana sauri, sai Allah madaukakin sarki sai ya kawo waɗanga ayoyi da ayoyin da a cikin suratul Insan: la tuharrik bihi lisanak lita'jala bi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, fa idza qara'nahu fattabi qur'ana, thumma inna alaina bayana. Mutum manzo sa sama, kada ka yi gaugawan mu motsar da labuttanka wajen sauraren karatu, kakka yi ƙoƙari ka yi sauri, mu za mu haɗa maka Alkur'ani da fahimta ce gaba ɗaya da gane shi. To shine Allah madaukakin sarki yake ba mu labari. Wa kazalika, Allah ya ce kamar haka, anzalnahu ilaika, mun sabkar da wannan Alkur'ani zuwa gare ka. Kaga Allah da kai ne ya ce anzalnahu. Kalimar anzalnahu, malaman tajwidi suka ce unzilahu munajjaman, an sabkar da manzo, an sabkar da Alkur'ani akan wasu 'yan lokuta lokuta, yayyanka yayyankawa, wani abu ya faru a kawo, wani abu ya faru a kawo, har sai da Allah madaukakin sarki ya yi da kammala Qur'anin gaba ɗaya da inda shekara 23 a cikin Baitul Izza. To kawo mu manzo sallallahu alaihi wasallam Alqur'ani ba haka an kawo mai shi gaba ɗaya ba. Shine sa kafirai suka ce missa ba a sab laula unzila laula nuzila alayka qur'ana jumlatan wahida, missa ba a kawo ma Alqur'ani kai tsaye a kawo mashi. Allah ce kadhalika linusabbita bihi fuadak warattarnahu tartila. Allah ya ce mun yi haka domin mu natsar da Qur'anin cikin zuciyarka ka gane shi, sannan kuma mu sa a karanta shi daki bayan daki. To Allah ya ce mun sabkan maka wannan Alqur'ani qur'anan arabiyyan, Alqur'ani ne na Larabci, yana yaren Larabci, ba a Hausa da shi, ba a karatu da shi in ba Hausa, in ba Larabci. Da Larabci Qur'ani ya zo, Larabci ne. Sai Allah ya ce kuma wasarrafna fihi min alwa'idi, kuma mun juyar da ƙyaci a ciki dai. Duk wanda yayi wani abu wanda ba daidai ba, to cikin Alkur'ani mun zo da wannan ƙyaci ne masa hukunci a ran tashin alkiyama. La Allahum yattaqun, ko cewa su za su ji tsoron Allah, aw yuhdisu lahum zikira, ko su kuma sabunta ambaton Allah madaukakin sarki. Fata'ala Allahu al-malikul haqq, Allahu Allah al-maliku wanda yake mai mulki, al na gaskiya, fata'ala ya ɗaukaka. Wala ta'jal bil qur'ani, manzon Allah kada kai gaugawa da Alqur'ani, min qabla an yuqda ilayka wahyuhu, tun gabanin Allah ya hukunta maka sabkan mashi. Wa qul, ka ce, rabbi, ya Allah, zidni ilma, ka kara mini ilimi. To wannan aya ɗaya daga cikin ayoyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake jin daɗi da su, cewa Allah madaukakin sarki ya ce kada ya yi gaugawa, kuma gaugawar da bai yi ba sai Allah ya samu Alqur'ani. Kar jama'atu laka fi sadrika, mun ka hada maka sanin Alqur'ani cikin kirjinka. Shine sa Annabi sallallahu alaihi wasallama in ya karantar da Alqur'ani, sahabbai suna jin madarar Qur'ani yana sabkowa gabban ɗariyan, yana ɗanye lacan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka sahabbai ne su ma, irin su Ubay ibn Ka'ab in yana karatu shi ma ana jin kamar manzon Allah ke karatun Alqur'ani. To abu na biyu, shi wannan Alqur'ani da Allah madaukakin sarki ya sabkan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi, Imam al-Bukhari ya yi ruwaya cewa Abdullahi dan Abbas yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana karanta masa Alqur'ani shina sauri, ana karanta masa Alqur'ani shina sauri, sai Allah ya kawo aya cewa shi bas sauri, la tuharrik bihi lisanak, kada ka mummutsar da bakinka da Qur'ani kana gaugawa, li ta'jala bihi, domin kai gaugawa iya shi. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, lalle mu akan mu, inji Allah, mu za mu hada ma shi, mu za mu hada ma gane shi. Fa idza qara'nahu, in mun karanta ma shi Qur'ani, fattabi qur'ana, to ka bi karanta wannan, summa inna alaina bayana, sa'a nan fahimta tai da gane shi yana a wajen mu, mu za mu sa ka gane shi. To wannan aya ɗaya daga cikin ayoyin da ke fassara waccan aya ce, alqur'anu bil tafsir kenan, Alqur'ani da tafsir. To mu ci gaba.
ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما.
Annabi Adam alaihi salam an shigar da shi aljanna. Bayan an shigar da shi aljanna, aka yi masa alkawali komai yake so na aljanna ya ci, amma ga wani icce can, kada ya ci wannan icce saboda yana cutar suwa. Duk abin da Allah ya ce kada bawa ya yi, tabbas abin nan ba amfani ne na ba. Abubuwan da Allah ya haramta, waɗanda ya ce halal ne sun yi yawa bisa ga waɗanda ya haramta. To Annabi Adam alaihi salam bayan an shigar da shi aljanna, sannan an ɗaura masa aure da matarsa Hawa alaihi salam. Sannan Annabi Adam shi na cin ni'ima ko ina. Allah ya ce wala kada haƙiƙa ahidna ila Adam, mun yi alƙawali zuwa ga Annabi Adam, min qablu, gabanin wannan, wato gabanin kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa sai Annabi Adam aka mantar da shi, walam najid lahu azma, ba mu samu ƙarhin zuciya ba gare shi, kai tsaye shi dan ya rinjaye shi, ya ci iccen, Hawwa'u ta ci, kuma aka fitar da su. Haka Allah ya kaddara, iliminsa ya kaddaro sai mun haɗu a duniya, ga mu nan muna yin bauta gwargwadon yan shekarun da Allah ya ɗiba muna. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce walaula Hawwa'u lam takun unsa zawjuha ad-dahr.
Ba don Hawwa'u ba da ta ci wannan icce, da mace ba za ta iya cin amanar mijinta ba a ƙarshen shekara, domin wannan iccen an cimkai shi ma Annabi Adam ya jimkai. Allah maɗaukakin sarki ya ce musu kasu ci, sun ci, kasu kusanci iccen, su kusanta. Shedan yayi musu rantsuwa da Allah ya ce musu nasiha yake musu, ya ruɗe su da rudi. Lokacin da suka ɗanɗani wannan icce, sai Allah ya ce tuwahin da suke saye da su sai suka tuɓe, suka koma a tsirara, suka ɗibi kunnuwan itacen suna rufe al'aurarsu. Allah ya ce ihbida min ha, ku hita cikin aljanna, lalle kuna da rayuwar da Allah ya ɗiba muku zuwa ƙarshen lokacin ku. To haka Annabi Adam ya jido, Hawwa'u ta jido, Allah madaukakin sarki ya jarabe mu, ga mu nan an haihe mu a duniya. Haka Allah ya kaddara, haka ilimin sa. Da yanzu muna cikin aljanna, babu magana kai ta shafa'i da wuturi, kai wani salloli, kai ta wasu ibadodi. A'a, ko da haka jin kanka kawai kana cikin aljanna, amma Allah ya kaddara sai an zo don a yi ibada. To Annabi Adam ya faru gare shi, iz qulna lil mala'ika.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى.
Farkon ayar Qur'ani, Suratul Baqara, mun ji Allah madaukakin sarki ya ce ma Annabi Adam alaihi salam, da Allah ya halicce shi, ya ce mala'iku ku zo ku yi masa sujuda. Kahin su ya ce su zo su yi masa sujuda, ai ya gitta musu wasu abubuwa, ya gitta musu wasu abubuwa, ya ce su ba shi labarin sunayensu. Sun hakasa, suka ce ilimi yana wajensa. Sannan aka ce kai Annabi Adam, faɗi na mana labarin sunayen. Ya faɗi labarin sunayensu, sai aka ce to su mai sujuda ta girmamawa. To shine Allah ya sake maimaitawa ne. Allah ya ce wa iz qulna lil mala'ika, tuna ba al'umma ka lokacin da muka ce mala'iku isjudu li Adam, ku yi sujuda ga Annabi Adam. Fasajadu, mala'iku suna wa Allah da dukkanin suka yi sujuda, illa Iblisa aba, banda Iblis, shi ya kiya, ya ƙi sujuda. Me Allah ya ce mai da ya ƙi yin sujuda?
فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى.
Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah kai jikan babanmu Annabi Adam alaihi salam, yayi gaugawa wa mata ce da'a. Da bai yi ƙoƙari yawa mata ce da'a ba, ya ce da Allah madaukakin sarki bai sa muka shiga jarabawa a duniya ba. Wata rana lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo sama amso sallah, wato annabawa da yawa suna rakiyar annabi. Wani lokaci sai a zauna a ɗan hira, sai su ta kalli annabi sallallahu alaihi wasallam su ce, eh, wannan annabi shine na ƙarshe, amma kuma Allah ya ɗaga shi akan mu, kuma babu komi. Sai su ta hira. To wata rana shi Annabi Musa da Annabi Adam suka haɗu, sai Annabi Musa ya ce ma Annabi Adam alaihi, ka gani ka kai Annabi Adam, wallahi duk kai ka ja mana wanga aiki da muke ciki a duniya. Inda baka ci wanga icce ba, wallahi da ba mu zama a duniya mu yi ta wagga wahala, mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza. Manzo Allah ka ba mu labari cikin Bukhari. Sai Annabi Adam alaihi salam ya kalli Annabi Musa ya ce, ah, to kai Annabi Musa, ka ce ni sanadiyar waɗanga jarabawoyi na duniya, ni sanadiyya, ya za ka yi da ilimin Allah da Allah can talitta mu ya riga ya kaddaro sai wanga abin ya faru gare ni? Sai dai Annabi Musa ya shiru. Sai manzo sa ya ce lalle Annabi Adam ya hujjace Annabi Musa alaihi salam, ya faɗa masa hujja hujja mai kyau. To nan Allah madaukakin sarki cewa ya Adam, ya kai Annabi Adam, inna haza aduwwun laka, wannan wanda yake cikin aljanna ga shedan din ga makiyinka ne, sannan kuma wali zaujika, makiyin matarka ne. Bayan yana kiyayya da kai, kuma ba kai ɗaya ka kiyayya ba, har da matarka yake kiyayya. Kaga jama'a, ba mu da maki irin shedan. To yanzu shi na kun ga muna ɗan abubuwa ko muna yi masa da'a sosai. Duk abin da za mu yi sai mu yi kwaikwayo da shi. Duk wani abu wanda zai sa shedan ya ji daɗi shine muke aikatawa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi cewa lalle shedan yana da hanyoyi hanyoyi da yawa na halakar da jama'a. Ibn Qayyim a cikin littafinsa Hadil Arwaha, da shi da Talbis Iblis na Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, duk sun tayi da cewa lalle shedan yana da hanya hanya kusan matakala matakala guda bakwai. Idan ya biyo ma da waga ka kiya, ya biyo ma da waga ka kiya, ya biyo ma, sai in Allah ya tsare ka gaba ɗaya baka shiga cikin tarkonsa ba. Bari mu dan ba da wata kissa guda da shi mala ya kawo cikin wannan littafi nashi Talbis Iblis, cewa wata rana shedan ya zo ya cimma wani tsoho yana kwana kusa ga wata katanga za ta waɗo mai. Ya tabbatar da katanga nan in ta waɗo ma tsohon nan ya mutu ya yi shahada. To amma in ya tadda tsohon nan kuma bai bashi wani aiki ba na ibadan, tsohon na iya gane shi, don tsoho ne wanda yake da ilimi. Sai Iblis ya yi siffar tsohi, sai zo ya ta sai ce, bawan Allah, mi ka kwana? Mi wani kwana? Kai ta kwana, kai ta kwana, ka faɗa min amfanin kwana da ci gaban kwana. Ai da kayin kwanan ga gara ka koma wancan gehe ka yi nafila. Wannan nafilar da za ka yi ya yi mawan kwana kana wa kanka tsaya. Ko da ya koma gehe ya kabbarta sallah yana nafila, sai katangar ta rutsa gaba ɗaya ta waɗo. Bayan ya ƙara sallah sai ya ga katangar ta waɗo, sai ya tuna cewa inda ya bari Katangan nan yana nan wurin ta danne shi, Allah ya kaddara ya mutu. Yana daga cikin shahidai 22 da manzo Allah ya faɗi cewa wanda katanga ta kwado ma ya yi shahada dan aljanna. Amma ya shagaltar da shi da wata ibada za a bashi lada ko da miliyan 100 ce, a bashi lada dai a sallamai dai, ba aljanna dai directly sai ya dan wahala. Ya yi son haka nan bisa ga directly ya bashi aljanna. To Iblis, talbis Iblis, haka Sheikh Islam ya kawo. Don haka kenan kun ga yana iya shagaltar da kai da wani abu mai amfani, amma ya hana ma mafi amfani babba, kamar yadda ya halaka, kamar yadda ya hana ma wannan bawan Allah samun wannan rahama. To nan Allah yana son ya nuna mana shedan ɗin gafa mu guje shi, kada mu yi mai da'a. Inna haza aduwwun laka, kai wa annabi Adam, wanga shedan fa makiyinka ne, wali zaujika, kuma makiyin matarka ne. Fala yukhrijannakuma min aljanna, kada ku yadda shi fitar da ku cikin aljanna, fatashka, sai ku yi hasara ku tafi. Wannan Shehu Usman bin Fodio a ƙarƙashin wannan ayat cewa fatashka, sai ku wahala, tatabu bil harsi wa zar'i wa dahani wal hasadi wa ghairi zalika. Zaka wahala in kai hita aljanna ga, zaka wahala da noma da shuka da girbi da sussuka da bakace da kullu da mi kayan ayi abinci, dukkan wahala shine fatashka, za ku taɓe ku yi hasara. To shi ko Iblis ya zo cikin aljanna ya yi musu rantsuwa cewa wallahi abin da yasa Allah ya ce ku ci wannan ice, illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin, kar ku zama mala'iku biyu. Ke Hawa in ki ci wannan ice mala'ika zaki zama, kai ma annabi Adam in ka ci wannan ice za ku zama mala'iku kuna hira. Allah ya ce kar ku ci wannan ice dan kar ku zama mala'iku. Wa qasamahuma, ya ce musu billahi allazi la ilaha illa huwa inni lakum laminan nasihin, nasiha ta ne kai muku, ku ci wannan ice. Sai Allah ya ce fadallahu ma bi gururi. Sai annabi Adam alaihi salam shedan ya ruɗe su da rudi. Falamma zaqa shajara, lokacin da suka dandane wannan itanya, annabi Adam ya jimko ya sa ga baki, Hawwa ta jimko ta sa ga baki. Allah madaukakin sarki ya ce badallahu ma sawatuhuma, tuwahin da suke tare da su sai suka tube musu. Wadafika yakhsibani alaihi min warqil janna, suka shiga suna ɗebo kunnuwan itacen aljanna suna ruhe wato al'aurarsu. Wa nadahuma rabbuhuma, sai ubangijin su ya kiraye su, alam an hakuma an tilkuma shajara, ba na hana ku cin wannan ice ba? Wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin, kuma na gaya muku shaytan makiyin ku ne mai bayyana da ke a gare ku, ba na gaya muku ku ci wannan ice ba? Duk nema cikin aljanna na ce ku ci, amma wannan ice na ce ka kusance shi. To yanzu nan kuma gashi Allah ya sake maimaita irin wannan magana, ya ce shaytan makiyin ku ne, kai ma annabi Adam makiyin matarka ne, kakka yadda ya ja ma hanyoyin da zaka yi ta cikin aljanna. To amma kuma in ya hito aljanna mi zai faru? Inna laka
إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى.
Wa annaka
وأنك لا تزمع فيها ولا تضحى.
Wato cikin aljanna inna laka, kana da Allah ta juwa, babu yunwa, fiha cikin aljanna. Wato cikin aljanna duk da ake ji babu yunwa, sannan wala ta'ara, sannan babu tsiraici. Wato tuwahi waɗanda 'yan aljanna ke sanyawa Allah ɗaya san yawansu. Shine sai Allah ya ce a aliyahum thiyabu sundusin khudurun wa istabraqun, sai ya ce mi wa hullu asawira min fidda wa saqahum rabbuhum sharaban. Sai Allah ya ce inna hadha kana lakum jaza'an wa kana sa'yukum mashkura. Wannan ɗan aljanna ni'imar da suke ciki, to shine Allah ya sake maimaita mana ita ne, yace inna laka Allah taju'a fiha wala ta'ra, sannan wa annaka, kai dan aljanna, kai kuma kai annabi Adam cikin aljanna, la tazma'u fiha, babu jin kishirwa cikin aljanna, wala tadaha, kuma babu jin rana, ka koma wani wuri kana jin hanci, duk babu wannan gaba ɗaya cikin aljanna ni'ima ce. To amma abin da aka ce kaddara ta riga fata, Allah ya kaddara cewa annabi Adam alaihi salam sai ya ci wannan yace. Allah ya ce fa waswasa.
فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم، قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى.
Wato shine sa wani lokaci in kana son ka samun aminci ga mutum, to kakka yadda ya fara baka dama da rantsuwa. Yanzu shi annabi Adam alaihi salam yana yadda da wanda ya rance masa, saboda mi? Saboda ba a ganin dattijo da hurhura ya yi rantsuwa kuma a ga rantsuwar ta ƙarya ce. To shine sa kaga mafi yawa idan mutum ya yi rantsuwa, manzo sa sama ya ce yana daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi ka barantar da rantsuwarsa. Yanzu nan shaidan fa waswasa ilaihi shaidan, sai shaidan ya waswasi zuwa gare shi, shi annabi Adam. Qala, sai ya ce ya Adam, ya kai annabi Adam, hal adulluka, ha wai kai dan aljanna kana son in nuna maka alamu ala shajaratil khuldi, akan wata icce wadda take ta dawwama, wa mulkin la yabla, da mulkin da baya tsuha? Kana son in gwada maka wani icce kwacci shi zai dawwama bai hita cikin aljanna, sannan in gwada maka mulkin da baya rubewa, ba a koraka da wannan mulki, babu juyin mulki, babu hande over, mulki ne na dindindin. Kana so in gaya maka wannan?
To kamar Annabi Adam alaihi salam kamar ya ce eh, me faru? Fa akala kar kala buɗe mana wurin. Fa akala minha, na'am.
فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى.
Allah ya ce fa akala minha, sai Annabi Adam alaihi salam da Hawa alaihi salam, Allah ya ce sai suka ɗibi icen ya suka ci. Da suka ɗibi wannan icen ya suka ci, Allah ya ce fa badat lahuma sawatuhuma, sai al'aura su ya bayyana gare su ga hili, su hakuma a tsirara. Kun ga kenan a da wato magabata annabawa su Annabi Adam kwai yi laihi, da yin laihin Allah haka mashi. Amma mu saboda al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda rahama Allah, in ka yi laihi Allah bai kama ka, kuma in ka tuba zai yahe ma. An tambaye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an ce ya Rasulullah, ko wani annabi ya roki Allah nan duniya, kai ka ki roƙon Allah duniya. Ko wani annabi ya roki buƙata tai, Allah ka bashi buƙata tai a nan duniya, kai manzon Allah ka ki wajen Allah ya baka buƙata ka a duniya. Ko wani annabi ya roƙan mu al'umma tai, kai manzon Allah sai sama ka yi shiru game da al'ummarka. To sai Annabi sai sama ya ce ni na ɓoye addu'a ta don ta zamo ceto mai yawa ga al'umma ta a ranar tashin alkiyama. Ko wani annabi ya yi addu'a, Allah ka yi kaza, Allah ka wa al'umma ce kaza, Allah ka wa al'umma ce kaza. Manzo sai sama ya ce ni duk abin da Allah zai yi mini, al'umma ta nake son su tsira, su samu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar tashin alkiyama. Shine sa manzo Allah ya ce cikin aljanna za a yi sahu 120, sahu 80 ni da al'umma ta, sahu 40 sauran annabawa da magoya bayan su. Kaga wannan ya nuna mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kowace al'umma cikin al'umman da sun gabata yawa da magoya baya, kuma al'umma ce mafi yawan su duk yan aljanna. Allah ka sa muna cikin su. To nan kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi Adam alaihi salam, shedan ya yi masa waswasi, ya ce masa ya ci wannan icce, kuma icce ne wanda zai dawoma ba a kura tai. Bayan sun ci wannan icce, sai Allah madaukakin sarki ya ce faɗafika yaksibani alaihi ma min waraqil janna, suka shiga suna ɗebo kunnuwan itacen aljanna suna ruhi al'aurarsu. Wa asa Adamu rabbahu, Annabi Adam ya saba ma ubangijinsa, fagawa, sai Allah madaukakin sarki ya sa Annabi Adam Allah ya nisanta rahama gare shi, sai ya samu cikin tababbu waɗanda ba su ji ba su samu rahama Allah ba. To bayan Annabi Adam ya ci wannan icce, Allah haka ya kaddara, to me faru gare shi? Su mashtabahu rabbu.
ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى.
Rabbuhu, ubangijinsa, su mashtabahu, sa'an nan ya zaɓe shi, fataba alaihi, kuma ya dawo da shi, wahada, ya shirye da shi. Fataba alaihi, Allah ya karɓi tubansa. Annabi Adam sai daga hannaye ya ce Ubangiji, mun zalunci kawunan mu, idan baka gafarta muna ba kai muna rahama, muna cikin tababbu, Allah ka gafa. Allah ya ce kuma ya dawo, don haka mun dawo, mu mun yahi mai. To kaga wannan kenan. Amma dai kuma haka Allah ya kaddara, ya ci ice, ya ci ice ya tuba, ta ci ice ta tuba, an yahe mai, amma kuma ba a tsaya cikin aljanna a kyankyashe mu. Don haka wannan iccen sabo ne, laihi ne, kuma an tuba kuma an karɓa, amma dai za a dan wahala don an ce kakkai kai. To amma bare ka zo ka ga muhimmancin Allah. Sai Allah ya ce mai me kawo su?
قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يدل ولا يشقى.
Inna lillahi. Qala, sai Allah ya ce ihbida minha, ku jido cikin aljanna jami'an gaba ɗai, duk wanda yake da alaka da Annabi Adam da duk wanda suke tare da shi gaba ɗaya, Allah ya ce duk kowa hito aljanna. Sannan ku hito aljanna, ba'adukum li ba'adin aduwwun, sashen ku zai zama abokin adawa ga sashi. Kuma haka yake, baya gani wata rana sai a ga dai kana ƙiyayya da wani haka dai, kuma duk zuri'a ko guda, kullukum min Adam wa Adam min turab, dukkanin ku daga Annabi Adam. Amma wata rana haka dai zaka je baya kamar ai maliki. Wani rana muna tafsiri ya ce yanayin gidan muke ciki, wani an ka bashi ƙaho yana sai daga ya ce mallan ni wallahi ina busa kahon ga yau. Kaga ba'dukum li ba'din adu, sashi ya koma abokin mi, abokin adawa. Allah ya ce fa in ma ya ce yannakum minni hudan, idan shari'a ta zo muku da gare ni, faman tabi'a hudaya, duk wanda bi shari'a ta, fala ya dillu, baya bacewa, wala ya shika, baya tabewa. Allah ka samu bi shari'a Allah. Wa man arada an zikiri.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Wa man arada, Allah ya ce duk wanda ya kauda kai an zikiri daga Qur'ani na, ana karanta ma Alqur'ani ka kauda kai, domin shine zikiri nan. Allah ya ce fa inna lahu ma'ishatan danka, lalle wanda ya kauda kai da Qur'ani, Allah ya ce shina da rayuwa, rayuwa wahaltatta.
Shina cikin rayuwa, rayuwa mai tsanani, shina cikin rayuwa, rayuwa mai kunci. Allah ce wa nahshuruhu, kuma za mu tayar da shi yawmal qiyamati, ranar alkiyama, a'a ma yana makahu. To nan makabta ba ta gani ba, makabta dai ta Qur'anin da ya kauda kai akai ne, to ita ta za a tasai da shi ranar tashi alkiyama akan ta. Qala rabbi.
قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
Qala kazalika.
قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Mutumin da ya zamo a nan duniya shi na gani, idanu ne lahiya lau. To amma yanzu an zo alkiyama sai ya ga kai ne makaho, sai rabbi sai ya ce ya ubangiji, lima, saboda mi, hashartani a amma ka tayar da ni makaho nan lahira, wa qad kuntu basira, alhali can duniya na kasance ina gani. Qala, sai Allah ya ce kadhalika, kamar yadda ka gana mai sheka makaho, atatka ayatuna, ayoyin mu sun zo ma nan duniya, fa nasita, hakan manta da aiki da su, wa kadhalika al-yawma tunsa, haka yau za mu manta da kai game da ni'imar da muka yi maka, ma'ana za mu mantar da kai cikin ni'ima, wato za mu kai ka cikin wuta kenan. Allah ya kare mu. To wannan kenan, aya tana bayani akan muhimmancin karanta Alqur'ani da yadda da abin da Alqur'ani ya zo da shi da kuma fahimtar ma'anonin shi Alqur'ani da tadabburi da ayoyinsa. Don gashi na an ce duk wanda ya kau da kai akan sa, to ranar alkiyama zai tashi makaho. Allah ya kare mu. Wa kazalika.
وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.
Allah ya ce wa kadhalika, kamar yadda kaga haka lallace, najzi man asrafa, muna saka wanda ke banna, walam yu'min bi ayati rabbih, kuma bai yi imani da ayoyin ubangijin sa, sai mu saka masa da aikin nan da yayi. Allah madaukakin sarki ya ce wala azabul akhirah, haka ne ko? Lalle azabul lahira ashaddu, ta yi tsanani, ta yi tsanani, wa abqa, kuma ita ce ke dawwama. Allah ya kare mu. Abinda muka karanta daidai, Allah ka ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓin halshi, Allah ka yafe muna, ka shahe kuskure na a cikin zukatanmu da littafanmu. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.